Take idan babu aminci a ciki akwai matsala. Duk irin kayan ƙyale-ƙyale ɗin da aka zuba a gida, gida mai ƙaton gate, ga fulawoyi, ga filin gida compound an shigo, ga falo guda kaza ƙasa da sama, hajiyan bene, ga gado, ga Italian, ga Turkey, ga wacece, kicin, ga abinci, ga manya-manyan kuloli, ga ne da an zo an zauna an ajiye, in babu aminci wallahi ba za a samu nutsuwar waɗannan abubuwan ba. Da haka idan ana so rayuwar aure ta kasance cike da ni'ima, cike da abin da ake so a kai kayan wannan alatin da Allah ya azurta da shi na rayuwa ana so a ji daɗinsu, to sai an samu al'amin, sai an samu aminci. Aminci ta fuskoki daban-daban a zamantakewa. Mijinki ya aminta da ke cewa wannan aminiyar sirri na ce. Mijinki ya aminta da ke cewa wannan tana so na tsakani da Allah. Mijinki ya aminta da ke cewa wannan abokiyar rayuwa ta ce. Mijinki ya aminta da ke ta cewa wannan mai son ci gaba na ce. Mijinki ya aminta da ke ta cewa wannan abokiyar neman aljanna ce. Amma in ya kasance miji bai da aminci da ke ta ɗaya daga cikin irin waɗannan fuskokin ko ma waɗanda ba haka ba, to ba zai nutsu da ke ba. Magana ma in yana yi da ke yana raba ɗaya biyu, ba zai zo ya zauna ya tattauna da matar shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba, saboda yana jin tsoron kai ya faɗa ta ƙarar a waje. Ba zai tattauna da ke cikin asrar ɗin rayuwarsa ba, saboda yana ganin ba za ki riƙe mai amincin haka ba. Ba zai siyo abu yanda magidanta za su gani su siyo su kawo cikin gidaddajinsu ba, saboda yana tsoron idan ya kawo za a almubazzarantar. Ba zai kawo ya ajiye a cikin gida ba, saboda yana ganin ba za ki kula ba, za ki kiyaye ba, za ki kaza ba. Don haka dole ya kasance mace ta samar wa da mijinta aminci. Mace ta kama kanta, ta riƙe darajarta da mutuncinta gwargwadon damar da ta samu, kuma ta shiga cikin al'amuran rayuwar mijinta ta hanyar ba sa ido da lura ba, taimako da gudunmowa da zan bayar gurin kafuwar rayuwa. Nana Khadija radiyallahu anha ta ishe mu misali a wannan fagen. Ba na gajiya da maimaita mana labari ko kissar da mun santa tun muna ɗan ƙananu. A Islamiyya ake ba mu labarin farkon wahayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi mishi. Hali na tsoro da firgici da tashin hankali. Manzo Allah yana da baffanni, yana da inna, yana da menene kawu, yana da duk mutane, ga abokan shi, ga kaza. Amma da ya shiga wannan halin na tashin hankali da tsoro, wurin wa ya tafi? Amincinsa, Nana Khadija radiyallahu anha. Kuma ta ba mu ma'auni na cewa lallai mace ce da take ita wata ma'adanar aminci ce ta mijinta. Da ya zo da damuwa bata ce wayyo Allah mun shiga uku, an shiga halin ƙaƙanika, wannan wace masifa ce ta same mu, wannan kaza. Ta zamanto mace matattara ko ma'adanar aminci a gurin mijinta, ta samar mishi da nutsuwar da yake buƙata a daidai wannan halin, a daidai wannan yanayi. Da haka mace tana samun miji idan ya zamanto ta katange shi da aminci a kowane ɓangare na cikin rayuwa. Kar ki raina gwargwadon amincin da zaki bashi, ya zamanto aminci a riƙe sirri, aminci a kula da gida, aminci a jin cewa wannan matar mai so na ce, duk abin da za ta gaya min gaskiya ne, duk abin da za ta gaya min amana ce, duk abin da za ta gaya min kaza. To sai ya zamanto namiji ya samu aminci da ke ta dukkanin fuskoki da rayuwa, sai ki kun samu rayuwa wadda take cike da kwanciyar hankali da kuma nutsuwa.